To fa, a yanzu haka dai za a iya cewa bayan fitar da bidiyon tsiraicin jaruma Hadiza Gabon da kuma wani sirrikanta da aka ga ya fita a tsakaninta da saurayinta, wato Salim Goje. A yanzu haka dai mun wayi gari da mummunan labari na abin da ya faru da shi Salim Goje ɗin da amaryarsa wanda aka ce ta ci amanarsa. Da farko dai sun samu saɓani ne, sai amaryar ta fitar da wasu bayanan sirri na shi Salim Goje akan alaƙarsa da ita jaruma a masana'antar Kannywood, wato Hadiza Gabon, wanda waɗannan bayanai da amaryar ta fitar gaskiya babu daɗin ji kuma babu daɗin gani, sannan haka babu daɗin karantawa. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan screen ɗin, wannan shine chatting ɗin shi Salim Goje da kuma ita Hadiza Gabon, wanda a ciki idan kuka duba za ku ga gasu nan dai kalamai ne na ƙazanta, kai har ma da tura bidiyon tsiraici, wanda har ma da kalaman batsa da kuma yadda za a yi a haɗu a yi abin da bai dace ba. Ana haka sai na ga ita ma a ɓangaren uwar gidan Salim Goje, ita ma ta fitar da sirrikan wannan amarya wadda ta fitar da bidiyon tsiraicin Hadiza Gabon, inda take cewa abin da ta yi ne kafin su yi aure, yanzu kuma yake binta. Kuma ma inda ta ƙara da cewa ita amaryar wai tana shaye-shaye, sannan kuma ba ma ta yin sallah. Inda an ce ita wannan amarya ta Salim Goje kamar ba tarbiyyar Hausa Fulani ba, 'yar Arewa, kamar a ƙasar Amerika ma ya auro ta, sannan a can aka haife ta ta girma, wai ko Hausa ma ba ta iya sosai ba. Salim dai ya tara kuɗinsa maƙudai, maimakon ya nutsu ya zaɓi mace mai tarbiyya, sai ya je ya kwaso ta, ya yi ta yaɗa hotunan matansa a shafukan sada zumunta. Ga shi nan yanzu ta tarwatsa masa rayuwa, shi ma da nasa kuskuren. A lokacin da Salim yake yaɗa hotunan matansa, na taɓa ganin bidiyon wata mata tana masa nasiha da jan kunne akan ya daina, akwai illar yin haka a nan gaba. But yana ganin ya tara kuɗi bai karɓi wannan nasihar ba. Ina yawan tuna maganar da marigayi Sheikh Albani Zaria ya yi cewa ku yi hankali da auren mata 'yan duniya. Babban kuskuren da namiji yake yi a rayuwarsa shine auren mace 'yar duniya wacce ba ta da tarbiyya na al'ada da addini kuma mara kunya. A rayuwa babu wani alaƙa na ƙud da ƙud da ya zarce alaƙar miji da mata. Duk mutumin da za ku samu saɓani da shi ya fitar da dukkanin sirrikanka mara kyau, to wannan ya kai ƙarshen zama dabba kuma maciyin amana. Abin da ya faru da Salim darasi ne a gare shi da ma mu baki ɗaya. Allah ya kare mu daga sharrin cin amanar waɗanda muka ba su aminci a rayuwa. Amin summa amin. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mu, ya tsare mu, ya ɗora mu akan hanya.